الرحيم. ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد. إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد. ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد. ونفخ في الصور ذلك يوم الوعيد. وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد. لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك، فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد. وقال قرينه هذا ما لدي عتيد. ألقيا في جهنم كل كفار عنيد مناع للخير معتد مريب.
الذي جعل
الذي جعل مع الله إلها آخر فألقياه في العذاب الشديد.
نعوذ بالله من ذلك. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ورضي الله تعالى عن السلف الصالحين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. أما بعد، يا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya haɗa mu wannan majalisi anguwan Rogoran da Bawal Sokoto, inda muke haɗuwa domin karanta Alkur'ani mai girma da fassarawa gwargwadon fahimta. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya muna muwafaqa. Allah shi yi sakamakon alkhairi ga dukkan masu ɗawainiya a cikin wannan aiki, tun daga shiryawa har zuwa gabatarwa har zuwa yaɗawa. Allah ya rubuta cikin mizanin hasanatina. Allah shi kare mu daga ayyukan shaidan. Allah ya azurta mu da ikhlasi. Allah ya sa ya zama sanadin tsira gare mu baki ɗaya. Muna cikin suratul Hadid. Mun kwana aya ta 11, za mu tashi ta 12 insha Allah.
يوم ترى المؤمنين والمؤمنات يسعى نورهم بين أيديهم وبأيمانهم بشراكم اليوم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ذلك هو الفوز العظيم.
Allah subhanahu wa ta'ala ayar da muka kwana je yana cewa man zallazi yuqridu Allah qardan hasanan fayudha'ifahu lahu wa lahu ajrun karim. Wa zai ba Allah rance kyakkyawa wanda zai hidda dukiyarsa ya yi aikin alheri da ita, ya zama ajiya gare shi wurin Allah, ya ba shi sakamako mai yawa. A wace rana ne za a samu wannan sakamako? Kamar an tambayi Allah yaushe za a samu wannan sakamako, ya ce yau mataral mu'minin, Yawma ɗin nan zarfu zamani ne. Zarfu zamani kuma akan kaddara mishi wani abu. In baka hada shi da waccan aya ba, sai ka ce udhkur yawma taral mu'minina, ranar da zaka ga mu'minai. To ai ta ce ranar da za a ba da wannan sakamakon. Yawma taral mu'minina wal mu'minat. Allahu akbar. Albishirinku mu'minai maza, albishirinku mu'minai mata. Duk inda Allah ke ba da sakamako baya barin maza da maza su kadai, yana hada su da mata. In ka ji akwai maza wurin aljanna, to akwai mata. In ka ji akwai maza wuta, to can ma akwai mata. Don haka kowa da nashi iyali. Allah subhanahu wa ta'ala ka haɗa mu cikin aljanna da iyalanmu.
Amin.
Allah ya ce yawma taral mu'minina, ranar da za ka ga mu'minai maza kenan, wal mu'minati, da mu'minai mata, yas'a nuruhum, haskensu yana tafiya, yana tafiya. Wannan jumla ce ta sifa, jumla ce ta sifa. Malamai suka ce tana nuna wato abun da wani tsari na musamman na maratibu. Wato shi wannan haskensu da yana tahiya, kowa gwargwadon aikin shi. Hasken ba ɗaya yake ba, na wani ya fi na wani. Yas'a nuruhum, haskensu na tafiya, baina aidihim, a gabansu, wa bi aimanihim, da damarsu. To jama'a, cikin jihohin mutum ina aka bari? Saura ina? Hagugo da baya. Wanda ke tahiya cikin duhu ina yake bukatan haske? Gaba. In ya samu ƙari ina zai sawa? Dama. Sheikh Usaimin ya ce an sa shi dama ne don a karrama dama, a nuna muhimmancinta. Don haka Allah ya ce yas'a nuruhum baina aidihim wa bi aymanihim, hasken su na tafiya gabansu da kuma damansu. Don haka haske ya samu na tahiya, an samu hasken tafiya kenan. Bushrakum, ana ce musu albishirinku, alyawma, yau, jannatun, aljanna ce. Bushrakum shine mubtada kenan, jannatun shine khabar. Bushrakumul yawm, albishirin da ake muku yau, jannatun, aljannoni ne. Mun riga mun fahimci aljanna ba guda ɗaya bace ko? Suna da yawa ko? Yawwa, to saboda haka aljannoni ake muku albishir da su. Marabanku da zuwa aljanna yan aljanna. Allahumma ja'alna minhum. Tajri min tahtiha al-anhar, wayanda ƙoramun nan suke gudana a ƙarƙashin su. Tajri min tahtiha al-anhar, ƙoramun nan suna gudana a ƙarƙashin su. Khalidina fiha, kuma suna masu dawwama a cikin wannan aljannat mai wayannan ƙoramu guda huɗu: ruwa zuma ko ruwa madara, giya zuma ko. Wayannan su ne ƙoramun guda huɗu. Khalidina fiha, suna kuma dawwama cikin wannan ni'ima har abada. Zalika huwal fawzul azim. Wancan labari da kuke ji na aljannan nan shine rabo wanda yake mai girma, wanda duk ya same shi ya kai ga rabon da babu ƙarshe a gare shi. Allah ka azurta mu da haka. Don haka ya ce da ya ce yas'a nuruhum, yufidu anna hadha an-nura ala hasbil iman, yana nuna wannan haske yana tahiya ne gwargwadon imani. Li'anna al-hukma idha ulika bi wasf kana qawiyan bi quwwati dhalika al-wasf. Domin wato shi hukunci idan aka siffanta shi, to yana nuna yana da ƙarfi gwargwadon ƙarfin wannan sifa. Don haka waye aka kira? Mumine aka kira. Yawma taral mu'minina wal mu'minat. Muminai ne ke samu wannan haske gabansu da damarsu, sai aka siffanta hasken. To yana nuna hasken na da ƙarfi gwargwadon ƙarfin abin da ya kawo hasken. Menene ya kawo hasken nan? Al'imanu wal amalu salih, imani ne da aiki na ƙwarai. Don haka wanda imanin shi ya fi ƙarfi, to haskensa ya fi ƙarfi. Ai kamar hitila da ke da batur ne ko? Haskenta na zuwa gwargwadon me? Gwargwadon ƙarfin batur.
In ma mai caji ne wadda cajin ta yake full, batir ya ji caji sosai, haske zai yi ƙarfi. In ya rage, ya rage. To mumine ko imanin su ba iri guda ba ne. Akwai qawiyul iman, akwai da'iful iman. Wanda manzo ya ce al-mu'minul qawi khairun wa ahabbu ila Allah min al-mu'min ad-da'if wa fi kullin khair. Da mumini mai ƙarfin imani da mumini mai raunin imani, ya ce mai ƙarfin imani ya fi, amma huɗu suna da alheri dukkan sai insha Allah ƙarshen su aljanna. Allah ka azurta mu da ƙarfin imani. Jama'a, me ke ƙarfafa imani? Aiki. Aiki shi ke ƙarfafa imani. Don haka kai ta cajin batirinka na imani malam, in dai kana son ka samu haske garanti sosai. Ina ne za a samu wannan hasken? Ranar tashin kiyama. Idan za a je ina? Idan za a je hawan siradi. In za a je hawan siradi, nan ne hasken zai zo ga masu imani. Shine Allah ya ce yauma yaqulul munafiqun.
يوم يقول المنافقون والمنافقات للذين آمنوا انظرونا نقتبس من نوركم قيل ارجعوا وراءكم فالتمسوا نورا فضرب بينهم بسور له باب باطنه فيه الرحمة وظاهره من قبله العذاب ينادونهم ألم نكن معكم قالوا بلى ولكنكم فتنتم أنفسكم وتربصتم وارتبتم وغرتكم الأماني حتى جاء أمر الله وغركم بالله الغرور.
Allahu akbar. Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta mu da wannan rabo mai yawa, kuma ya kare mu daga munafici. Ga wani abu nan za mu ji wanda ke ɓata imani. Shi ba ma rage kaifin batirin imani ya kai ba, a'a, kashe shi yake gaba ɗaya. Ka san akwai inda batir zai mutu gaba ɗaya, ya bore ma ya tsiyaye. Allah shi kiyaye. Malamai suka ce wannan aljannar da aka faɗa, wannan aya da muka gama, wadda ƙoramu suke gudana ƙarƙashinta, wannan yana nuna aljanna tana sama kenan. Tunda aka ce ƙoramun na gudana ina? Ƙarƙashi. Wato yana nuna aljanna gidaje ginin su tsawo gare shi, don haka ƙarƙashi abin ke tafiya, kuma gudanar su ba tare da ruwa, ba tare da ramu ba. Wannan madarar tana gudana ba wai cikin rami ko kwararo ko pipe za a yi mata ba, a'a, haka kawai take tahiya bisa doron ƙasa, ƙasa aljanna. Shine Imam bin al-Qayyim ya ce anharuha min ghairi ukhdudin jarat subhana mumsikuha anil faydani, subhana mumsikiha anil faydani. Yace ƙoramun aljanna ba da ramu suke, ba cikin ramu suke gudana ba, a'a, yace tsalki ya tabbata ga wanda ya riƙe ƙoramun suna tahiya ba da kuma sun fantsama sun watse dama ko hagu ba, miƙewa suke kan ƙasar aljanna suna tafiya daidai ba tare da sun buga dama ko sun buga hagu ba. Ka san ko nan duniya da yadda ƙorama ta bankaɗo yaya ne, a yan dai babu rami da ya mata saiti ga tangali nan tangali nan, ya za a yi malarewa za ta yi sai ta ɓace sai ƙasa ta shanye. To na aljanna haka suke tahiya tsaye, babu rami, babu wani kariya dama ko hagu, haka suke tafiya. Wannan tsari kaga sai wanda ya je aljanna. Allah ka azurta mu da shi. Sai Allah ya ce yawma yaqulul munafiquna, rana ce wadda munafikai maza za su ce, wal munafiqatu, da munafikai mata, lillazina amanu, ga wanda suka yi imani, sai su ce musu unzuruna, ku jira mu, naqata bismin nurikum, sai mu kunna daga haskenku. Wato idan za a hau siradin, za a yi wata tafiya ce ta musamman yanda za a tantance masu imanin gaskiya da masu imanin ƙarya na baka, su ne munafikai.
Lokacin da za a kama hanya, za a ba kowa hasken shi. Mu'minai za a ba su haske, munafikai za a ba su haske. Kamin a kawo hasken, malamai suka ce duhu ne za a bankaɗo shi ya hito ya ruhe mutane gaba ɗaya, da muminan da munafikan duk ana wuri guda. Duhu, duhu, duhu ya turnike wanda yake ko hannun mutum bai gani. To daga nan sai Allah kuma ya turo wani irin haske mai ƙarfi sai ya zo. Su muminai kowa sai ya samu haske, munafikai ma kowa sai ya samu haske, domin da inda suka ga muminai sun shiga bai su za su yi. To in suka je kowa sai a bashi hasken da gaban shi da daman shi. To da an kama hanya ya za a yi? Sai hasken munafikai ya mutu. Ana cikin tahiya cikin baƙin duhun nan, su kuma muminai hasken su na nan lafiya lau. To nan sai hankalinsu ya tashi, su muminai sai su kama addu'a, su kuma munafikai sai su tsaya. Yunadunahum, suna kiransu. Yawma yaqulu almunafiquna wal munafiqatu lil ladina amanu nzuruna, sai su ce wa muminai, ku jira mu, naqtabis min nurikum, mu zo mu kunna daga hasken ku. Kai muminai, ku jira mu, hasken mu namu ya mutu, ku dan jira mu, za mu zo mu dan kunna. Wato sun aza ko ina a ci balbal ta duniya ce, ko wata waya ce mai haske wadda za a ara musu caja sai caji. A yaran nan babu aro, naku dai ne ya mutu, kun ba za a ara muku ba. Allah kare mu daga munafici. Ƙila sai a ce musu irji'u, ku koma baya, faltamisu nura, irji'u wara'akum, ku koma can bayan ku, faltamisu nura, ku nemo haske. Kun san inda aka ba mu haske can ba? Eh, can za ku koma ku kunno shi, ba nan za ku zo mu kunna muku ba. Nan kowa an bashi nashi, bai yan ma kowa. Amma yanzu ku koma can ku kunno abin ku inda aka kunno shi tun farko. Sai su koma, ko da za su je sai su ga ba kowa, ba hasken kuma. Subhanallahi, sai su ɗimauce. Yanzu duhun da za su koma ya he nada, domin ka san cikin duhu aka kawo haske sai kuma aka ɗauke shi, yaya za a koma? Duhun zai ƙaru ne. To saboda haka sun koma cikin duhu wanda ya fi na da. Don haka yaya za a yi? Ilarji'u wara'akum faltamisu nura. Suna nan, faduriba bainahum bisur, sai a kafa katanga tsakaninsu. Sur aka ce kaman katanga ne ta musamman da za a gina, za a kafa ta tsakanin mumine da munafikai. Ba sun koma neman haske ba? To ba su samu ba, ina za su dawo? Za su dawo da su cimma yan uwa, suna neman alfarma ko? To ko da za su dawo an sa katanga tsakaninsu. Shine faduriba bainahum bisur, sai a buga katanga tsakaninsu. Lahu babun, katangar tana da ƙofa. To muminai da sun ga katangar nan, kahin su wuce sai su shige ta ƙofar nan, sai su wuce gaba. Ko da munafikan za su dawo, muminai sun yi mi? Sun gama wucewa. Su kuma suna zuwa za su shiga, sai a kulle ƙofa. Sun koma cikin duhu mafi bala'i. Allah ya kare mu. Lahu babun, wannan katangar tana da ƙofa. Baɗinuhu fihi rahama, can cikin katangar ɓangaren da mumine suke ɗin nan, a can ne rahama take, can ne aljanna take. Wa zahiruhu, nan bayan shi inda wa yake? Inda munafikai suke. Min qibalihi, ta daura da shi, al'azab, azaba nan take ɓangaren su. Kaga shikenan an raba. Malamai suka ce wannan yaudarar da suka saba yi ga muminai, su zo su haɗe da su masallaci, su haɗe da su wurin ayyukan alheri da ƙarya, amma zuciyarsu bata yadda ba. Dama Allah ya ce yukhadi'una Allah.
يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون.
Kuma ya ce innal munafiqina yukhadi'una Allah.
إن المنافقين يخادعون الله وهو خادعهم وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى. وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى يراءون الناس ولا يذكرون الله إلا قليلا.
Allah ya ce innal munafiqina, lalle munafikai yadda suke a nan duniya, yukhadi'una Allah, suna ma Allah yaudara, sai su yi kamar sun yarda da shi amma ba su yarda da shi ba.
Su zo masallaci amma su zuciyarsu ba ta yarda da Allah ba, ba ta yarda da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba ta yarda da littafin Allah ba, ba ta yarda da ranar lahira ba. Kafirai ne tsintsa a cikin zukatansu. Don haka ya ce wa huwa khadi'uhum, shi ma zai rama musu yaudaran nan. To ita ce yau aka rama musu. Sai da aka ba su haske kamar za su tsallake, sai aka ɗauke. Suka nemi a taimaka mu, aka ce su koma can inda suka baro su ɗauko shi. Suka je can ba su samu ba, suka dawo kuma aka sa katanga aka raba tsakaninsu da muminai. Kaga sun zama kamar suna tare da muminai, amma kuma an yi me? An raba su. Can kuma an ce su koma, kuma sun koma ba su samo ba. Kaga an yi me? Su ma an zolaye su, an rama kenan. Saboda haka suna cikin wannan hali. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce faduri bainahum bisur lahu babun batinuhu fihi rahma wa zahiruhu min qibalihi al'azab yunadunahum. Sai su kama kiran mu'minai, ya kusuwa ne, mutum ya kalli wanda ya sani, kaiwa ne, alam nakum ma'akum, ashe ba tare muke ba, ba tare muke sallah masallacin mu guda, anguwan mu guda, anguwan rogo, ba tare muke haɗuwa tafsiri ba? Muna haɗuwa wurin wa'azin ƙasa, muna haɗuwa wurin lancin ɗin kayan marayu, mu ma mun kawo namu, amma ba don Allah ba kawo. Allah kare mu daga wannan hasara. Ƙalubala, sai mu'minai su ce gaskiya ne, lalle tare muka yi ta abubuwa da ku, walakin nakum, sai dai ku kuma ku munafikai ne, fatantum anfusakum, kun fitini kawunanku da munafici. Walakin nakum fatantum anfusakum
وتربصتم.
Wa tarabbastum, kuma kuka yi jiran musiba ta same mu. Ashe in kuka zo muka yi aikin alheri tare, ku ba da gaske kuke yi ba, sai ku koma gehe inda aka samu matsala kuna dariya, kuna cewa ai dai za a ga ƙarshen wannan abu, ai mun san abin ba ta ɗorewa, mu dai muna zuwa ne ana yi da mu kawai dan dai kada a ce ba a yi da mutum ba, ai ta yi mai surutu. Don haka sallar ba da gaske suke ba, azumin ba da gaske suke ba, taimakon da suke ba da gaske suke yi ba. Ka ji munafiki da ƙarfin hali, har ma za a je yaƙi inda ana iya kashe shi fa sai ya tahiwa, ya ɗauki makami a je da shi wurin yaƙi da arna, alhali yana na yana tura ma arna saƙo ga mu nan tahi. Allah ya sawaka. Wa tarabbastum wartabtum, kuka yi shakku ga imani. Wa garratkumul hayatud dunya, kuma rayuwar duniya ta ruɗe ku. Wa garratkumul amaniyu, kai ko gurace gurace na duniya suka ruɗe ku. Wa garrakum billahi garur, kuma mai rudi
حتى جاء أمر الله.
Hatta ja amrullahi, al'amuran Allah ya zo, har aka zo yau ga mu ga ku, yau ƙaryar ku ta ƙare. Allah ya kare mu. Wa garrakum billahi al-garur, mai rudi shedan sai ya ruɗe ku, yana nuna muku ba matsala, kar ku damu, kar ku damu, kar ku damu, yana taimako alƙawalin ƙarya. Dama Allah ya ce ya ayyuhan nasu inna wa'adallahi haqqun.
أيها الناس إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور. إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا إنما يدعو حزبه ليكونوا من أصحاب السعير.
Allah ya ce ya ku mutane, lalle alƙawalin Allah gaskiya ne, za a mutu, za a tashi, za a yi hisabi. Fala taghurrannakum alhayatud dunya, kada ku bari rayuwar duniya ta ruɗe ku, ku sake gaskiya ku kama ƙarya. Wala yaghurrannakum billahi algarur, kada mai ruɗin nan shaidan ya ruɗe ku. Sai gashi nan ya zo ya biyo da shi ce inna shaidana lakum adu, lalle shaidan maƙiyi ne a gare ku, fattakhizuhu aduwa, ku riƙe shi maƙiyi. Amma sai ba ku riƙe shi maƙiyi ba, kuka ci gaba da haɗa kai da shi, kuna wa musulunci zagon ƙasa da sunan kuma mumine ne. Sai Allah ya ce fal yawma.
فاليوم لا يؤخذ منكم فدية ولا من الذين كفروا مأواكم النار هي مولاكم وبئس المصير.
Fal yawma, To yau ɗin nan kam yau lahira ake, ba irin duniya ba ne. La yu'khadhu minkum fidya, ba a karɓa wata fansa daga gare ku. Ba irin duniya ba ne, in ka ga matsala kana da kuɗi sai ka ce ba komi, ai mun san hanyar bi, a je a ga oga wanda aka danka ma aikin, sai a gane shi. In an ce a je a gane shi, me za a yi? A za a yi, za a shirya da shi, zai ce ba komi, da ke kawai mun san yadda za a yi. To nan duniya ake wannan, a shirya, a shirya, a bada maƙudai, mara gaskiya sai a je a bashi abin da an na mai gaskiya. Shi mai gaskiya bai da kuɗi, sai a ce ya je sai gobe, kamar yadda ake yau. Haƙƙi na ƙasa yanzu haka ma na ji ana cewa akwai wasu dukiya da aka samu za a ba da rance, ko rance ne ko kyauta ne, ire-iren wannan. Wasan iyaka fom ɗin da muka cika a ƙasar nan cikin wannan gwamnatin. Sai kawai shi shugaban ƙasan gaskiya ga dukkan alama yana bayarwa ɗin, ana bayarwa, amma azzalumai sun yi me, sai kane kane, shi kuma bai bincikawa, don ba ga ya bincika ya hukunci ba. Sai a cika fam kamar gobe za a kawo, shikenan sai su haye. Yanzu wannan ɓangaren wannan minista ce ko wace ce mai raba tallafi? Eh, Hajiya ba ko Amina ko wace ce, Sadiya. Sai ka ga lokaci lokaci ana nuno ta ce sun raba miliyoyi biliyoyin kaza, sun hidda 'yan Najeriya kaza daga cikin talauci. To mu har yanzu dai ba mu gane su ba. Wasu abubuwan ma su suke rabewa tsakaninsu ake tuhumar su. Sai a sako abu daga sama amma bai kawo ƙasa, masu dogon hannu sai su riƙe. Wannan duniya kenan. Fal yawma, yau kam lahira, la yu'khadhu minkum fidya, babu wata fansa, ba cin hanci, ba rashawa, ba a ganin wani oga. Haba, ma'aikatan Allah za a yi haka? Ai sai dai ma'aikatan gwamnatin Najeriya. La yu'khadhu minkum fidyatun wala min allazina kafaru. Haka nan kafirai ba za a karɓi wata fansa ko cin hanci da gare su ba. Kaga an haɗa su da wa? Da kafirai. Dama haka suke su munafikan, fi darkil asfali minan nar. Allah shi kare mu. Don haka abokan tarayya ne. To har ma sun yi kafirai haɗari da laifi ga Allah, sun da su sun leƙa sun ga alheri, sun ga hasken musulunci, amma suka yi mai zagon ƙasa, suka taimaki kafirai. Ma'awakumun nar, sai a ce makomako wuta. Hiya maulakum, ita ce maulakku. Za zama suna kiran maulansu, to ita ce maulansu. Su kuma mu'mine wa an maulansu? Allahu waliyul ladzina amanu, Allah shine maulanmu. Lana maula wala maulakum, zalika bi anna Allaha maula allazina amanu wa anna al-kafirina La maula lahum.
La maula.
To ga su ma sun samu maula, in ma suna da maula, a hiya naru jahannam, hiya maulakum wa bi'sal masir. Tir da makoma wannan wuta, wanda duk wuta ta zama maular shi, to ta zama shi mummunan maula. Ma'ana ita ce wurin zaman ku, ba ku da wurin zama in ba ita ba. Ai allazi tatawallawnahu, ita ce kuka ɗauki jibin, kuka jibince ta. Wallati tatawallakum, ita za ta jibince ku. Ita kuka zaɓa can duniya, yau kuma ita za ta zaɓe ku. Don haka ku je ku zauna ku ta ƙuna cikin azaba. Allah shi kare mu. Wa bi'sal masir, tir da makoma, makoma ta yi muni. A'azana Allahu minna. Nas'alullaha an yaj'alana mimman zuhziha 'anil nar wa udkhila al-janna wa min al-faizin al-muttaqin al-muflihin. To sai Allah ya ce:
ألم يأن للذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله وما نزل من الحق ولا يكونوا كالذين أوتوا الكتاب من قبل فطال عليهم الأمد فقست قلوبهم وكثير منهم فاسقون.
Allah ya ce: alam ya'ani lil ladina amanu, ashe lokaci bai yi ba ga masu imani. Yanzu muminai ba mun ji sakamakon da Allah zai ba muminai ba?
Mun ji bambancin masu imani na gaskiya da munafikai ba? To sai Allah yake ƙara caza muminai, yake faɗakar da su, wallahi in dai kai mumini, ka ji yadda za a rabu. Allah shi kare mu. Allah ya ce alam ya'ani lil ladina amanu, ashe lokaci bai yi ba ga masu imani, an takhsha qulubuhum, zukatansu su kaskanta, li zikrillahi, ga ambaton Allah shine Qur'ani. Ashe bai kamata mumine su riƙe Qur'ani da gaske ba, su zama suna jin shi a cikin zuciyarsu? Wa ma nazala min alhaq, da abin da aka saukar na gaskiya shine wannan littafi na Allah, ko ya zama zikirullah, zahirin zikirin, wato kalmomin Allah subhanahu wata'ala da ake bautan Allah da su, sannan kuma gashi alqur'ani. To saboda haka ya kamata a ce muminai su riƙe ibada, su riƙe ƙur'ani, su yi ta yawan azkar, yawan tasbihi, yawan hailala, yawan istighfari, yawan salatin annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine Allah ke cewa masu imani, ashe bai dace ba, ashe lokaci bai yi ba da za su yi haka. Duk wanda ya ji wannan ya kamata ya san eh lokaci yayi da zai farka ya riƙa addini da gaskiya, kai ya yi shakka. Wala yakunu kallazina utul kitab, kada su kasance kamar waɗanda aka ba littafi min qablu, kahin su mu'minai su zo. Su waye aka ba littafi? Su ne Yahudu wan Nasara, Yahudawa da Kirista. Yahudawa wanda littafi aka ba su? Ita ce Attaura ta Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Su kuma Kirista menene littafin su? Al-Injil na Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Allah ya ba su Attaura, fiha hudan wa nur, cikinta akwai shiriya da haske, amma suka hita batunta kamar yadda Allah ya faɗa. Wala yakunu kallazina utul kitaba min qablu, kada su kasance kamar Yahudawa da Nasara da aka ba su littafi kahin Qur'ani ya zo. Faɗala alaihimul amad, sai lokaci ya musu tsawo, suka ga duniya sun daɗe, an daɗe, an daɗe da saukar da littafi, tun suna riƙe shi da ƙarfi, daɗewa da aka yi suka fara sussucewa. Faƙasat qulubuhum, sai zukatansu suka bushe. Wa kathirun minhum fasiqun, da yawa daga cikin su fasikai ne, ba su da da'a ga Allah. Saboda haka jama'a, duk yadda Allah ya maka tsawon rai, littafin Allah nan bai tsufa ba, ba abun yayi ba ne addinin musulunci wanda zaka ce ai da kan mun riko da musulunci, amma yanzu kan ai an gama wannan yayi. Subhanallah, ka koma ba Yahude kenan, ka koma Nasara Kirista kenan. Su ne da suka ga daɗewa, sun daɗe, sun daɗe, sai suka hita batun yayin littafin su, suka kama wani yayi na daban, har sai da suka bauta mu gumaka da sunan suna da addini. To jama'a, cikin mu ma akwai su ko babu? Cikin musulmi a yau akwai masu gumaka ɗakin su, akwai masu wasu abubuwa da suka dogara su ba Allah ba, akwai masu bautar wasu malamai da shefanni da waliyai, har suna ganin ma wasu suna ganin sun fi Allah. Wallahi akwai su. Saboda mi? Saboda musuluncin sun gaji da shi, har suna ganin yayi musu kaɗan, suka ɗobo wasu abubuwa suka kakkara. Wani kuma saboda yana ganin duniyar shi Allah bai iya kare mashi, sai ya haɗa da gunki, sai ya haɗa da boka, sai ya haɗa da karhuna da layu, sai ya haɗa da binne mutane da cire gaɓoɓin ɗan adam, a yi tsafi don a tara kuɗi ko don a yi mulki ko don a samu jama'a. To kakku zama, Allah ya ce kakku zama irin haka nan. Wa kathirun minhum fasiqun, da yawa daga cikin su fasikai ne. Don haka tunda zukatansu sun bushe, wa'azi bai shiga. In an karanta musu maganan Allah, in an karanta musu maganan Allah ba ta shiga a cikin zukatansu. Wannan shine bushewar zuciya wadda ke zunubi ke haifar da ita. Faqasat qulubuhum libu'dihim an zamanin risalat. Malam ya ce zukatan suka bushe saboda sun yi nisa da zamanin manzanci. Wa qad sahha bi dhalika alhadith an annabi sallallahu alaihi wasallam faqala khairun nasi qarni thumma allazina yalunahum thumma allazina yalunahum. Malam ya ce wannan yana nuna cewa wayanda suka fi kusa ga zamanin saukar Qur'ani Sun fi ƙarfin imani bisa ga me wanda suka zo baya-baya irin namu. Shi yasa manzo Allah ya ce zamanin da ya fi daraja da muhimmanci ga addini shine zamaninsa, wanda aka saukar da Qur'ani da ɗumi-ɗumin shi suna ganin shi suka ɗauka, sannan waɗanda ke bi masu, sannan waɗanda ke bi masu. To ashe in wani zai ce daga baya an samu wani waliyi da ya sahabbai muhimmanci ko girman daraja ko tsoron Allah, sai mu ce ya yi mi ya saba ma wannan aya, ya kuma saba ma wannan hadisi. Wala takunu kallazina utul kitaba min qablu fadala alaihimul amadu faqasat qulubuhum wa kathirun minhum fasiqun.
والذين أوتوا الكتاب.
Da yawa ana cikin tafiya ta addini, idan aka daɗe ana tafiya sai ga wasu sun fara sassaucewa. Mu dawo cikin tahiyar sunna a cikin Najeriya. Lokacin da da'awar ƙungiyar Izala ta shigo da yanzu, 'yan Izala na can farko da na yanzu, wanne ne fi ƙarfin imani?
Wallahi.
Aha, gaskiyar magana kenan.
Gaskiya ne.
Wanda ya fi ƙarfi aka ce. Ai ko mu ai yanzu dole mai faɗi gaskiya. Lokacin da irin haka ba a zaunawa haka a yi wa'azi sai ana cikin ɗarɗar, irin nan wurin ma ba a samun shi ai. Ba a bari ku yi wa'azi nan, sai dai can gehe babu kayan aiki, manya ba su zuwa, ba a samun kuɗi. Haka nan ake ya zo shan ruwa, haka za a sha ruwa da kunu da sauransu. Wani ma ƙila da ke yake samu, kuma shugaban ƙungiya ne ko shugaban malamai ne ko shugaban agaji ne. Amma yanzu manya-manya ya suke, an ci gaba, an ci gaba, alheri ya shigo, har da abin duniya ana samu, kowa ma ya shigo. Wasu ma sun ga haka nan sai suka shigo. Haka ne ko ba haka ba ne? Yanzu abin ya zama da sauƙi, in ma baka ciki to kai ma ka zama wani abu daban. To shi yasa abun sai ka ga in aka daɗe aka daɗe, sai ka ga wasu na riƙon abun riƙon sa kai na kashi. Saboda me? Ɗala alaihimul amadu, an daɗe an daɗe, har wasu na ganin ma an hita yayin haka nan. Yanzu shi yasa za ka ga wani malami yana riƙon sunna, amma wai shi ba ruwan shi da ƙungiya, shi yanzu bai ƙarƙashin kowa. Ta yi kyau kenan, eh, ta yi romo kenan, ba rigima kenan. Kuma cikin haka na yan wata rigima ta taso sai ya dawo ya ce wallahi in na ma'aku muna nan tare. Bai da yan uwa sai wa'annan yan ƙungiyar. Duk wani malamin sunna a Najeriya babu wa'anda ke sauraron shi sai yan Izala, babu wa'anda za su zama ɗaliban shi sai su ne, ba mai zuwa masallacin shi sai su ne. To Allah kare mu daga shirin shaidan. Saboda haka dadewa yana sa a samu mai sassaucewa. To Allah yana ƙarfafa mumine duk yadda aka daɗe, riƙe gaskiya daren daƙam. Shine ya kamanta ka, manzo Allah ya kamanta ka da iccen dabino. Ya ce mumini kamar iccen dabino ne, duk yadda iska ya kada shi gabas da yamma, kudu da arewa, yana nan tsaye, sai dai iska ya gama jijjiga shi ya bar shi nan, bai ɗaga shi daga inda yake. To da haka duk yadda ta yi daɗi tsaya akan sunna, duk yadda ta yi zafi tsaya akan sunna. Wallahi Allah bai hana ka ci daɗi ba ka samu kuɗi cikin harkar da'awa ba, in dai baka mai da abin sai da addininka ba, in dai sun zo maka ta hanya mai kyau. To amma kada ka biye mana iman nan ka sassauce, ka dawo kana neman wata yarinya fitsararra, wai kai kuma ahlus sunna, kai ustazu. Ka san wani wurin aure ka sassaucewa shi ko, saboda yanzu haraka ta samu, yayi mota, yayi gida mai kyau, to bai auren ɗaliba. A'a, sai dai wata ƙosassa 'yar boko wadda ba ta jin aya ba ta jin hadisi, ita zai ɗauko ya aje. Ita ko ta ce maganar sunna fa kai fa ita ba wannan yayi ake ba, ni fa ban son irin kazan nan, ni hijabin nan zafi zafi. Zai ce to ba matsala, mai je haka nan. Shi ma sai a ce wallahi ni gemu nan naka yayi yawa, sai a samu a sassauce. Wata rana sai ku gan shi babu gemu, kai sai ya ga zama ya sassauce, ya sassauce. Wandon shi wani irin wando ka sa haka, sai ya canza ɗinkin wando.
Sai ja ƙasa. Subhanallah. Kai, wata rana zuwa wa'azin, kai ni yawan zuwa wa'azin nan, ni na ga wani wanda Allah dai ya sauwaƙe. Bari in ƙyale, kada in faɗi ya agaji su ce wani abu. Amma ai karatu muke yi ko? A faɗi gaskiya. Shugaban ya agaji ne da ya auri wata. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya sauwaƙe. Duk sai da ta aske mai sunnonin shi. Sunnoni. Babu zuwa wa'azi, babu gemu, babu ɗagaggen wando, babu wata haraka, duk ya aje. Kai, barnar da ta yi mishi Allah dai san iyakarta.
Kayan agajin kawai ke sawa.
Eh?
Yana sa kayan agajin.
Ina mutum sa kayan agaji? Ai ya ba agaji, ya gaji. Kai, abubuwan da ya saki a dai rufe kawai, Allah ya sauwaƙe. Wallahi akwai malaman da suka haɗu da wannan matsala, da sun samu wani abu, wani kuma in ya haɗu da masu hali, ka san in kana wa'azi za ka ga mutane suna son ka, in dai Allah ya baka me fahimta. To wallahi wani ba son tsakani da Allah yake maka ba, jawo ka zai yi kulalace. Akwai mai son ka saboda Allah, zai zo ka ƙarfafa shi. Kai, duk wanda zai biyo ka, kai ahalin sunna, kai mai addini, to in dai baka karar da shi ba, to kakka bari ya lalata ka, kakka bari ya lalata ka, ko nawa yake baka. Amma wani zai ja ka lallallallallallab, kuna tare da shi, shi fa bai saba da riko da addini ba, amma ya shigo addinin da sha'awa. To in kuka kulla da shi, to yau da gobe yana ba kai kuma baka son ka saba mashi, sai kaga kai ke koyi da shi, ba shi ke koyi da kai ba. Sai kaga an upside down, gawo ya rishe ya juye da me? Da reshe. Reshe ya juye da mujiya, shi ko gawo ya juye da kaya. Allah ya sauka. To saboda haka Allah ce fala takunu kallazina utul kitaba min qablu. Ya ku masu imani, lokaci yayi kada ku sassauce, ku kaskantar da kanku ga zikirin Allah da Qur'ani. Kar ku zama kamar Yahudawa da suka daɗe da littahi, suka hita batun littafin, suka bayyayen addini da riko da addini da riko da gaskiya, sai suka koma neman duniya, sai suka bar addini. Kar ku zama haka nan. Wa kathirun minhum fasiqun. Allah ya ce da yawa daga cikin su fasikai ne. A to kahin sunnar ta zo, yaya malamai suke? Sun koma bokaye. Shi ma ai daɗewa ne ai. Ai can asali ba haka suke ba. Ko da Allah ya kawo Shehuna Usman Dan Fodiyo, ai haka ya cimma an lalace, an lalace. Matan malami ba ta san komai ba sai rawa, sai fita tsiraici. Ba bambanci matan malami da matan jahili. Ba shi yasa aka ce sabbe saukan mata ba. To da ya zo aka kafa daula, abin ya yi kyau. To ya aka yi kuma abin ya lalace? Daɗewa. To don haka duk yadda aka daɗe, kakka canza. Kuma wallahi mu daina biye mu abin duniya. Duniya in ka samu ka ci da kyau, ba da barna ba. In baka samu baka haƙura. Kai, addinin shine asali, shine asali, a riƙe shi. Allah ka taimake mu. To malam ya ce wannan cewa wa kathirun minhum fasiqun, wani adalci da Allah yake koya muna. Ku duba Yahuda wannan da suka lalace, su Allah ke ba mu labari, amma sai bai ce dukkan su fasikai ba ne, sai ce kathirun minhum, da yawa daga cikin su fasikai ne. Kenan ba akwai wasu qalilun minhum salihuna. Shine wacce aya ta Ali Imran take ce muna laisu sawa'a.
ليسوا سواء من أهل الكتاب أمة قائمة يتلون آيات الله آناء الليل وهم يسجدون.
Allah ya ce ba duk ɗaya suke ba Yahudawan nan ko Kiristoci, wallahi ba duk ɗaya suke ba, wallahi akwai na ƙwarai cikin su. Min ahli kitabi ummatun qa'ima, cikin su akwai al'umma tsayayya akan gaskiya, suna karanta littafin Allah dare da rana, kuma suna ma Allah sujada. Ana magana da waɗanda suka riƙe littafin yadda yake, irin su kuma da annabi ya zo sai suka shiga musulunci.
To ko wanda suka lalace ba su shiga musuluncin ba, wani ya wani dama dama. Haka ne ko ba haka ba ne? Yanzu ko coci coci, ai coci ba duk ɗaya suke ba, kaka ce duk ɗaya suke. To a dawo cikin musulunci, ai cikin musulunci akwai ɓatattu ko? Akwai ɓatattu masu hanyoyi daban-daban na bid'a, wanda wasu har sun sa shirka, a ce ɗariƙa kaza, ɗariƙa kaza, ko mazhaba kaza, mazhaba kaza ta bid'a. Kama a ce 'yan Shi'a ko 'yan Tijjaniya, 'yan Ƙadiriya, 'yan Ƙalaƙato, 'yan mi da sauransu. Duk ɗaya suke? Ba duk ɗaya suke ba. Cikin ɗariƙa ba duk ɗan ɗariƙa ya yadda da abubuwan nan na kafirci ba. Akwai wanda bai ma san wayannan abubuwan da ke ciki na kafirci ba. Shi dai yana ciki kawai, an ce Salatul Fatihi tana da romo, ya ɗauka. Amma inda za ka ce mishi an ce ta hi Ƙur'ani, sai ya ce ƙarya ne, ya ce bai yadda ba, ba a ce haka nan ba. Saboda mi? Shi bai karanta littafan ba. To da Allah kana mai hukunci da wanda ya ce eh haka nan ne, ai saboda ya ta tawili da ƙarya, wai zai kare ya ce ai kamar misali Ƙur'ani ne da kwandon Murtala da kwandon Ƙur'ani. Ai kaga kwalbar turare da garwar ruwa ko diram na ruwa. Yanzu in aka zo ga turare kwalba guda karama ce, akwai ta 5,000, amma ga garwar ruwa ko diram na ruwa naira nawa? Bai wuce 500 ba a cika ma shi, bai ma kai 500 ba wani lokaci. Ya ce to da a baka wannan da a baka turaren, wanne za ka zaɓa? Ya ka ce a turare. Wacce to haka ne, ai shi Ƙur'ani shi aka magare duran ɗin na ruwa, ita ko Salatul Fatihi ita kamar mi kwalba turare. A wancan lokacin 'yan Murtala kuɗi ne, sai misali da 'yan Murtala. To kamar yanzu a ce da bandur na dubu dubu ɗin nan da kwando da aka cika da rap rap na dubu dubu da kwandon da aka cika da Ƙur'ani, wai aka zo aka baka, wani zaka ɗauka? Kaga ya shigar da kai, ya shigar da mutane ko? Yanzu ga shi da kun kasa amsawa. Baka dai cewa kwandon nerorin nan zaka ɗauka, a ce ina batun Ƙur'ani. Kaga wannan misalin ma ai cutar da Ƙur'ani ne, rena Ƙur'ani ne yayi.
Wallahi.
To irin wanda ke da wannan tawilin, wai sai ya ce to ka gani ai Ƙur'ani ya yi albarka, Ƙur'ani ya yi albarka, to amma wancan kuma ya yi yawa, ya yi mai daraja. Kaga tun daga nan ya zubar da imanin shi, yana sai ya zubar da imanin wa'yansu mutane. Allahu akbar. Daga can an fahimta ko? Saboda haka wanda yake da wannan irin fahimta, yake wannan tawilin ƙarya, maimakon ya ce a wannan magana ba daidai ba ne, babu wani zikirin da ya kai Ƙur'ani, babu wani salatin da ya kai Ƙur'ani, kawai masu rubutun nan sun yi kuskure, mu bai da shi ba, da ya yi mai sauƙi da ya zo yana kwatanta Ƙur'ani da kuɗin Najeriya. To wani ko shi ko za ka tambaye shi, ya ce wallahi shi bai yadda ba, bai ma san akwai shi ciki ba. Da Allah kana masa hukunci ɗaya? Haka in ka je cikin Shi'a, wani gashi abin da muka karanta ɗazu, ya ce shugabanninsu, imamansu suna da matsayin da mala'ika na kusa ga Allah ko wani annabi manzo bai icin mashi har abada. To wani shi ku kawai can da Shi'a ta hito, mai ake rudin shi da shi? Jihadi, jihadi. Wannan ya ɗauke shi daula, a kafa daular musulunci, a yi kaza, a je a kwato Kudus, ga yanan cikos.
Islam only.
Eh, only Islam, Islam only. To wannan shi ya ɗauki wani ya shiga. In Allah ya sa ya gano ba haka ake nihi ba, zai yi mai sai ya dawo. Kana haɗa su daidai? To malam yake cewa wannan yana koya mana cewa, ya ce wa haza huwal wajibu ala man tahaddasa an qaumin. Wannan shine wajibi ga duk wanda zai magana akan wasu mutane, an yubayyana alwaqi', ya faɗi abin da a gaskiya cikin al'amari. La'anna ba'd an-nasi idza ra'a min qaumin zaygan fi ba'dihim ammama al-hukm 'ala al-jami'. Yace wani mutum in ya ga cikin mutane, wasu mutane akwai karkata da barna cikin su, to in zai magana akan sai ce duk ɗaya suke, haka nan suke.
Wal wajibul adal, abin da an wajibi a yi adalci. In kana al aktharuhumul fasiqun, in mahi yawan su ne fasikai, faqul aktharuhum, kace mafi yawan su fasikai ne. Wa in kana kathirun minhum fasiqun fa'abbir bil kathir, in ko masu yawa ne aka samu cikin su fasikai, kace akwai fasikai ciki da yawa. In ko yan kaɗan ne, kace yan kaɗan ne. Wato duk sadda za ka yi hukunci ga mutane, kakkai musu gaba ɗaya. Ko dan wani gida akwai yan bid'a ko mushrikai, kaka ce gidan nan duk na mushrikai ne, duk mushrikai ne. Ko ka jibi wani gari ka ce ai duk garin mushrikai ne don sun yi yawa. A'a, laisu sawa'a. Wannan kuma in kana adalci shi zai sa a fahimce ka, a san gaskiya kake talla ba sharri kake wa mutane ba. Amma wani mutum ɗaya cikin wata aƙida ya yi ɓarna, ka ce duk haka suke. Kaga akwai masu yi mana haka nan. Idan aka samu ɗan izala ya yi wani kuskure, ya ce ai duk haka izala suke. Muna jin daɗi? Ba mu jin daɗi. Yanzu haka 'yan Boko Haram da suka hito da harakar Boko Haram, wasu masharranta me suke cewa? Ai izala ta koya musu. Haka suke cewa. Duk wani sheri da ya hito sai a ce ai izala suka koya musu. To da yawa idan aga wani malami mai aƙidar sunna ya yi wata taɓargaza, sai a ɗauko a jefa mai izala. To ba adalci ba ne. To hakan nan ma idan wani ɗan ɗariƙa ya wata kasassaɓa, yanzu nan Rijo akwai wanda ya yi wani waƙa can ga bakin shi, wai amshin da ake mishi Baba Uban Allah Inyasi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To wannan kaga ko 'yan ɗariƙan ba duka suka yarda da shi haka ba. To in ka ce wannan aƙida duk ɗan ɗariƙa ne, ba kai adalci ba. Da wanda ya ce ni dai Inyasi nake bauta ma dan shi ya halicce ni kuma shi ke bani abin da nake so, su ma ba su yarda da wannan ba. Saboda haka suna da mataki-mataki na abubuwan na wuce gona da iri cikin aƙidar tasu, wanda muna ta ƙoƙarin kiransu mu nuna musu cewa ita aƙidar ɗariƙa asalinta haka take, sai dai wanda bai sani ba kawai shine zai shiga ciki ya ce wai akwai bambanci. A'a, wallahi wasu cikin jahilci suke, ba su fahimce ta ba. Muna musu addu'a Allah sa su gane kuma su dawo. In dai zikiri kake nema, to akwai na manzon Allah, ya isa. In salati ne, to ka tsaya ga salati annabi wanda ya inganta, wanda sahabbai suka yi, ya ishe ka, ba sai kayi wancan ba. Duk wanda ya shagala da na bid'a, to ba zai yi wanga na sunna ba. Haka Shehu Usman ya faɗa cikin littafin shi, ya ce yana daga cikin shirin bid'a tana hana a tsaye da sunna. Ya ce duk inda bid'a take, to sunna an ka kawar a wurin, sunna ce aka kawar. In ko duka ga an tsaye da sunna, to bid'a an ka rushe. Ga al'adar malamanmu na nan Hausa da yadda musulmi suke a nan Hausa, da yawa inda kaga an zo ana bid'a, to asali sunna ce aka juyar. Yanzu masu zikirin nan na wazifa suna da na sahe ko? Suna da wazifa ta sahe, me suke ce mata? Lazimi, lazimin sahe. To kuma suna da zikirin yamma, musamman kuma ran Juma'a, kuma bayan la'asar zuwa magariba.
Zikirin Juma'a.
Zikirin Juma'a. To wannan asalin shi sunna ne. Asalin zikirin sahe sunna ne. Ga yanan cikin Hisnul Muslim akwai azkarus sabahi wal masa. To su ne asali. Wasu miyagun malamai suka zo suka kawar da wannan, sai suka kawo nasu wuridi, sai suka ce ga wazifa wadda za a yi da sahe, ga ta marece. To na sunna aka kawar, aka kawo da na bid'a din. Da yawan kace su dawo ga na sunna, sai su ga kamar ya musu kaɗan, saboda an yi musu ƙarya, an ce wannan salatin ya zama ninkin baninki. In ka yi salatin annabi wai lada 400 za a nunka maka, amma in ka yi salatul fatihi za a nunka maka sau 600,000. Ga yanan cikin midiya ana talla. To kaga in ka ji wannan, mi haka da salatin annabi can ga bakin shi? Kaga sai ya zubar da na annabi ya jefa maka na ƙarya. Baka ga na annabi kuma baka da lada ko guda ga wannan. Allah ya shirya da mu, Allah ya kare mu daga wuce gona da iri. Don haka mu riƙa wa juna hukunci na adalci. Kada wani ɗaya cikin jama'a kaza ya yi abu kaza ka ce duk haka suke. Wallahi akwai masu uzuri har wurin Allah, muna tsammanin samu uzuri, wanda duk hujja ba ta tsayu gare shi ba, ana tsammanin ya samu sauƙi wurin Allah.
Amma duk wanda ya gane ya ci gaba da barna da bin bata, wallahi bai da uzuri wurin Allah. Allah ya sa mu dace. A subhanallah, lokaci yayi, za mu kwana nan. Barakallahu li wa lakum, walhamdulillahi rabbil alamin.
Yin aure, ɗiyanta su ce sam ba mai auren musu uwa. Ai an ji bayani daga malam, ya ce mace na iya zama ba sai ta yi aure ba.
Oh, haka.
Shi ne ƙarin bayanin da ake so.
Eh, lalle akwai bayanin da na yi cewa idan mace bazawara tana da yara, sai ta yi haƙuri saboda renon yaran nan, to akwai falala da aka nuna hamma tana rige-rige da manzo Allah shiga aljanna. To wannan ba dole ba ne ta yi haka. Ai an faɗi falalan shi, amma sai in me ba ta da tana iya haƙuri da auren, za ta iya haƙuri da auren ta zauna ta riƙe yaran nan. Amma in har tana da buƙatar aure ko tana da sha'awa, ai bai yi karo da ta kula da yaranta kuma ta yi aure ba. To matuƙar ta ce za ta yi aure, 'ya'yanta suka ce ba za ta yi aure ba, to nan sun saba ma Allah, sannan kuma sun cutar da mahaifiyarsu, sannan kuma sun ɗauko wata hanyar da ba san ma ta ba, ba mamaki ma su jefa uwar tasu cikin wani abin kunya. To tana buƙatar aure kuma ta samu wanda take so, ko hana ta aure. To idan suka je suka yi aikin banza, waye shirya wannan aikin? Su suka shirya shi. Saboda haka ba ka da daman ka hana mahaifiyarka aure, wai kai don kishin babanka kada a yi mai kishiya. Wasu kishi suke ma ubansu, wai tun da matan babansu ce, babansu ya mutu, yanzu ba wani namiji sai su. To kai in matarka ta mutu, za ka zauna ka ce ba wani sai kai sai ita? Shi namiji idan matar shi ta mutu, haka yake zaman shi? Wata za a nemo, kila ma a ƙara. Saboda haka wannan ba daidai ba ne. Ai kai ne ma babban waliyinta. Yasa shari'a ta ce idan babanta baya nan, kai ko ubanta na nan ba, wasu malamai sun ce ɗanta ya fi cancanta ya ba da ita aure. Saboda mi? Saboda shi ya san mutuncinta, ba zai yarda ta aure wanda bai da mutunci ba. Amma in ta ɗauki mutumin banza wanda zai ɓata mata addini, to nan zai kamata ku tsaya ku kare ta, ku nuna ba ku yarda ba. Amma duk wanda ya ce zai hana ma uwar shi aure, to bai yi mata da'a ba, kuma bai ma Allah da'a ba. Sai inda dalili mai ƙarfi wanda shari'a take yarda da shi, kuma ba da ƙarfi ba, a zauna a karantar da ita, a fahimtar da ita. Muna fatan Allah ya shirya da yaranmu su zama masu biyayya ga iyayensu. Alhamdulillah.